To, masha Allah. To, Allah ya tsare masa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم ولبئس المهاد. وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين. آمين.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Yau muna yammaci na 9, yau 9 ga Ramadana, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1436, wanda ya yi daidai da 26, haka ne?
Ga watan shida.
26 ga watan shida, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2015. 26 ne ba da bakwai ba, daidai ne ko?
Shida.
To ‘yan uwa, ga mu kamar yau, ko in ce kamar kullum, muna fassara abin da ya sauƙaƙa na littafin Alƙur'ani mai girma a wannan ƙofar gida mai albarka, ƙofar gidan Malam Ladan. Muna addu'a Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama.
Amin.
Ɗan uwa Alhaji Aminu na gona da sauran 'yan uwa waɗanda suka ba da gudunmawa addinin musulunci ya ci gaba a wannan gari, suka taimaka ma sunna, duka muna masu addu'ar fatan Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, Allah ya masu rahama.
Amin.
Ɗan uwa Malam Muhammadu Sambo, shi ma muna masa addu'ar fatan Allah ya ji kansa, ya masa gafara, Allah ya mazuri'arsa albarka.
Amin.
Masu martaba iyayenmu sarakuna, mai martaba Sarkin Mina Alhaji Umar Faruku Bahago, mai martaba Sarkin Suleja Malam Awal Ibrahim, mai alfarma Etsu Nufe Alhaji Yahaya Abubakar, da sauran manya-manyan sarakunanmu da ke wannan jiha, muna roƙa masu Allah, Allah ya ƙara masu gudunmawa, ya masu jagora.
Shugabanninmu da Allah ya azurta mu da su, wa'inda suka riƙe
Sarkin Sudan. Sarkin Sudan.
wannan ƙasa mai albarka, General Ibrahim Badamasi Babangida, General Abdulsalami Abubakar, da wasu shugabanni ma da suka yi ministoci ko suka riƙe wasu mukamai daban-daban, duka muna ma wa'innan bayin Allah addu'ar fatan Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kuma ‘yan uwa, ina ba mu haƙuri, mu idan muka zauna a irin wannan matsayin ba mu kallon siyasar wani ɗan siyasa, abinda muke kula da shi irin dangantakar da muke da shi da kowa a addinance. Saboda haka duk wanda muke da wata alaƙa da shi ta addini, wanda yake kan mulki ne a yanzu ko wanda baya kan mulki, wallahi da mun samu wata kafa za mu masu addu'a, domin muna da alaƙa da ɗaiɗaikun mutane daban-daban saboda sun taimaki addinin musulunci gwargwadon hali, sun ba ƙungiyar nan haɗin kai da goyon baya a lokacin da suke kan mulki. To idan kun ji mun masu addu'a, mu ba mun masu ba ne saboda siyasar su, a'a, alaƙa da dangantakar da muke da su ta addini da su shi yasa muke yi masu addu'a. Saboda haka muna masu addu'a gaba ɗaya, Allah ya saka masu da alkhairi.
Amin.
Mai martaba Sarkin Sudan shi ma yana cikin wanda muke ƙara yi ma addu'a, Allah ya masa gudunmawa ya saka masu da alkhairi.
Amin.
Akwai wasu ‘yan uwa wa'inda muke tare da su kullum a gurin nan, wa'inda wasunsu su suke ɗaukan nauyin kuɗaɗen da ake sanya karatuttukan nan a gidajen rediyo da talbishin. Wa'innan bayin Allah, ko da ban iya ambatansu duka ba, to Allah dai mai girma da ɗaukaka ya san irin aikinsu, ya san irin abin da suke yi. Muna masu addu'ar fatan Allah ya masu sakayya da alkhairi.
Amin.
A cikinsu akwai irinsu Alhaji Abubakar Bawa Buhari da Alhaji Abubakar Erana, ku yi haƙuri in ban faɗi pronunciation ɗin da kyau ba. Su Alhaji Umar Salisu US Koko, duk wa'innan bayin Allah muna ƙara yi masu addu'ar fatan Allah ya saka masu da alkhairi.
Amin.
Muna roƙon Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmi. Bayan haka ‘yan uwa, ku yi haƙuri da irin karatuna. Karatun da nike yi na tafsiri ba a bai tafiya da kyau, domin wasu abin da suke so in riƙa yin karatun ba ni baƙi in baka fassara, ni kuma ba irin shi na koya ba. Kuma shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da ya wakilto ni ya turo ni nan in yi tafsiri, tafsiri ya ce in zo in yi. Akwai bambanci tsakanin tafsiri da tarjama da wa'azi.
Ƙwarai.
Idan kan mumbarin wa'azi nake, kalmomin da zan faɗi da irin yadda zan yi wa'azin daban.
Ƙwarai.
Kuma idan ta sani gaba aka yi aka ce in tarjama Alƙur'ani mai girma, karatun ba ni baƙi in baka fassara, to shi ma na iya, sai in yi irin shi.
Allahu akbar.
To amma tafsiri aka ce mu zo mu yi na littafin Alƙur'ani mai girma. To in ko tafsiri za mu yi, to sai an yi haƙuri da yanda za a ji muna bin ayoyin da muke karantawa. Duk inda ya kamata mu fitar da wani bayani, to akwai buƙatar mu fitar, mu wuni akan aya biyu ko uku, mu fahimci abin da ake karantarwa a gurin, ya fi mu wuce ba tare da mun fahimci abin da ake karantawa ɗin. Huwa allazi anzala alaykal kitab.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Na'am, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Huwallazi anzala alaikal kitaba, wato shine Allah wanda ya saukan maka da littafin Alƙur'ani. Kun ji na sake maimaita ayan nan kamar ba mu karanta ta jiya ba. Allah ya ce domin shi a cikin Alƙur'ani minhu ayatun muhkamatun, wato akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani waɗanda yake muhkamatun, wato wadihatu dalala, waɗanda yake an yi bayani cikakke yanda ya kamata. To irin waɗannan ayoyi da suke cikin Alƙur'ani hunna ummul kitab, wato su ne mafi rinjaye a cikin littafin Alƙur'ani, ma'ana asaluhu al-mu'tamad alayhi fil aka wa ukharu mutashabihat, amma kuma akwai wasu ayoyin mutashabihatun ne, la tufhamu ma'aniha, ba iya fahimtar ma'anoninsu ka awa'il suwar, kamar farkon surori da muka yi misali jiya. Waja'alahu kullahu muhkaman fi qawlihi, a wani gurin Allah ya ce ai duk ma ayoyin muhkamatun ne, wa hikimat ayatuhu, bi ma'ana annahu laysa fihi aibun wa mutashabihan fi qawlihi. Wani gurin kuma Allah ya ce mutashabihan ne, inda yake cewa kitaban mutashabihan, bi ma'ana annahu yushbihu ba'dahu fil husni was sidiq, wato wani ɓangare yayi kama da wani ɓangaren wajen kyawun tsari da abin faɗin gaskiyar da ke ciki. Sai Allah ya ce to duk da wannan, fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, mailun kenan alil haqi, wa'inda yake a cikin zukatansu akwai karkacewa daga kan gaskiya, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su riƙa bin wanda yake akwai rikici a ciki. Me yasa suke bin wannan? Ibtigha alfitina, saboda neman fitina cikin al'umma, lijahalihim biwuqu'ihim fi shib'a, biwuqu'ihim fi shubuhati wal bus, wato sai su riƙa karanta wannan dan neman fitina kawai, dan neman fitina, wabtiga a tawilihi, da neman sai sun samo ma alƙur'ani wani tawili, alhali wa ma ya'lamu tawiluhu wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah, alhali babu wanda ya san fassara irin waɗannan mutashabihat ɗin sai Allah mai girma da ɗaukaka. Amma warrasikhuna fil ilmi, amma malamai na ƙwarai mutanen kirki, allazina yadulluna ala da'atillahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, malaman da suke na ƙwarai masu shiryarwa akan aima Allah da'a, suna tsoratarwa akan ainihin kada a bi shaytan, ma'ana as-sabituna al-mutamakkinuna fil ilm, yaquluna, su kullun in sun zo abin da suke cewa amanna bihi, ma'ana mu kan mun yi imani da shi, annahu min indillahi, shi wannan mutashabih din daga gurin Allah yake, wala na'lamu ma'anahu, mu dai ba mu san ma'anar shi ba. Kullun, duk ɓangarorin guda biyu, minal muhkam wal mutashabih, da muhkam din da mutashabih, min indillahi rabbina, daga gurin ubangijinmu ne. Amma irin wannan fahimtar mai kyau, wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba masu fahimtar irin wannan fahimtar sai ulul albab, Wato ma'abuta kaifin hankali wa'inda gaba ɗaya in ana karanta Alƙur'ani suna ganewa da kyau. Rawal Bukhari, Imamul Bukhari ya ruwaici hadisi an Sa'id bin Jubair, daga Sa'idu ɗan Jubair, ya ce anna rajulan ƙala libin Abbasin, wani mutum ya zo ya ce ma Abdullahi ɗan Abbas, inni ajidu fil Qur'ani ashiya'an takhtalifu alayya. Ya ce wato ni ina samun wasu gurare a cikin Alƙur'ani, kuma abubuwan nan suna damuna, sai in riƙa jin ƙaiƙayi. Ƙala ma huwa? Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce meye wa'innan? Ya ƙala sai ya ce ƙauluhu ta'ala, inda Allah yake cewa idan alƙiyama ta tsayu fala an saba bainahum wala yatasaalu.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Wannan aya da Allah yake cewa fa'iza nufiha fi suri, a yayin da aka yi busa a cikin ƙaho, busa ta farko kenan. To a wannan busar da za a yi, fala an saba bainahum, lokacin fala an saba bainahum yawma idin, to a lokacin babu wata alaƙa ko dangantaka tsakanin uba da ɗa, ko tsakanin wa da ƙani, ko tsakanin mata da miji, ko maƙwabci da maƙwabci, wala ya tasa'alun, kuma ba za su iya ma tsayawa ana tambayar juna me ake ciki ba. Ya ce to abin da ya sa wannan ayat take damuna, nan gashi an ce wala ya tasa'aluna, ba za su yi tambayoyi ba tsakaninsu, amma ga wata ayar kuma Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'din.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Nan Allah ya ce fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Nan an ce wala yatasaalun, nan kuma an ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, wato sashin su suka fuskanci sashi suna tambayar juna. Can an ce idan alkiyama ta tsayu ba za a yi tambaya ba, nan kuma an ce za a yi tambaya. Ya ce to ni in na karanta wannan abin sai in ɗumauce in kasa gane me ake nufi. Ya ce banda wannan kuma akwai inda Allah yake cewa wala yaktumuna Allah hadisa. Na'am.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce a wannan ranar yawma izin yawaddu allazina kafaru, kafirai za su yi gurin dama dai kamar yadda aka ce ma dabbobi kunu turaba, ku zamo ƙasa bayan an gama yi masu hisabi. To su ma dai dama a yi masu kamar haka, wala yaktumuna Allah hadisa, ya zamanto ba su ɓoye wa Allah wani magana ba a wannan ranar. To an ce nan gashi an ce ba za su ɓoye ma Allah magana ba idan alƙiyama ta tsaye, amma sai kuma ga wata aya inda Allah yake cewa idan alƙiyama ta tsaye su mushrikan za su tashi gaban Allah su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Za su yi rantsuwa gaban Allah su ce wallahi rabbi, mushrikai ne ba sun yi shirka a duniya. Kaga a nan yaktumuna Allah hadisan kenan, sun ɓoye ma Allah zance, domin sun ce wallahi rabbina ma kunna mushrikina, wallahi ya Allah mu ba mushrikai ba ne. To gashi kuma waccan ayat ta ce wala yaktumuna Allah hadisa, ba sa iya ɓoye ma Allah wani zance. To amma gashi sun ɓoye sun ce wallahi rabbina ma kunna mushrikina. To yaya bambancin wannan magana take ita ma da waccan? Domin faƙar kasa mu fi hadhihi al-aya, domin a nan sun ɓoye. Haka nan kuma ya ce abin da yake damuna wafin nazi'at, A cikin suratun Nazi'ati Allah ya ambaci khalqus sama qabla khalqul ard. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, a antum ashaddu khalqan?
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها.
Rafa'a. Na'am.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Sannan
والأرض بعد ذلك دحاها.
Ya ce to wannan magana tana ɗaure mun kai ita ma. Allah ya ce a antum ashaddu khalqan, shin ku kuka fi tsananin wahalar halitta, amis sama banaha, ko sama wacce Allah mai girma da ɗaukaka ya gina ta, ya fara gina ta? Rafa'a samkaha, Allah ya ɗaga rufinta ko gininta, fasawaha, sannan ya daidaita ta. Bayan haka Allah ya sa hasken da ke ciki da kaza da kaza. To duk sai da ya gama wannan, wal aradu ba'da zalika da haha, sannan kuma ya mulmula ƙasa kamar yadda ake mulmula kwai. Ya ce to ga wannan ayar Allah ya faɗi a nan, sai aka nuna kamar sama aka fara halitta. Amma wa fi Fussilat, a cikin suratul Fussilat kuma sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaq.
قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Zalika rabbul alamin.
ذلك رب العالمين.
Ci gaba kaɗan, ci gaba kaɗan, ci gaba kaɗan.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا.
Ba a yi tsallake ba kuwa?
فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضيهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء وأوحى في كل سماء أمرها.
Na'am, na'am,
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
na'am.
ذلك تقدير العزيز العليم.
A wannan gurin Allah ya ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin. Ka gaya masu a innakum, yanzu nan ku, latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni, yanzu nan ku kun kafirce ma wanda ya halicci. A innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa ja'al wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin.
وتجعلون له أندادا.
Waja'ala fiha rawasiya shine nake nuna
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين.
wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lis. To kaga a nan gurin Allah ya ce qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayni. A yanzu nan ku kun kafirce ma Allah allazi khalaqal arda fi yawmayni, wanda ya halicci ƙasa cikin kwana biyu, wa taj'aluna lahu andada, ku riƙa sama Allah iyayen giji. Zalika rabbul alamin, wannan fa shine ubangijin halittu. Waja'ala fiha rawasiya, sai Allah ya kakkafa duwatsu a cikinta. Waja'ala fiha rawasiya,
من فوقها، من فوقها،
waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha, ya albarka a cikinta, wa qaddara fiha aqwataha, ya sassa abubuwan da ya sa na ado a cikinta, fi arba'ati ayyamin, cikin kwana huɗu, sawa'an lisa'ilin, kwana huɗu don masu tambaya.
من فوقها، وبارك وقدر فيها سواء.
To can gashi nan an ce da halittar ƙasa da ƙawata abin da ke ciki cikin kwana huɗu, kaga in haɗa nan duka nan an yi cikin kwana huɗu, sannan ita kuma sama cikin kwana biyu.
Shine Kiristoci ke cewa sai ya huta ran Asabar. Wai Allah ya gaji kenan su a nasu tunanin.
سبحان الله.
Mun gane wannan ko? Shine kaji Allah ya ce wa ma masana min lugu, ba wata wahala da ta shafe mu. To sai ya ce wai wa'innan kalmomin suna damun shi. Kuma ya ce wani lokaci sai ka ji Allah ya ce wa kana Allahu gafurar rahima, wa kana Allahu azizan hakima, wa kana Allahu sami'an basira. Wai nan kuma abin da yake la'akari da shi, wai kana yake so ya ba hukunci. Kaga in an ce kana, ma'ana kamar lam yakun min qablu kenan. Wato in an ce Allah kana ya zamo, to da kamar ba shi kenan. Ina fata kun fahimta. Wato yana tambaya wa kana Allahu gafurar rahima, wa kana Allahu azizan hakima, wa kana Allahu sami'an basira. Yace to duk wa'innan abubuwa shi suna ɗaure mai kai, faka annahu kana summa maza, ma'ana kamar ya kasance sannan ya ci gaba. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to iyakar tambayoyin kenan? Ya ce eh. Ya ce to bari a bi ma daki daki. Kalmar farko da kace da Allah ya ce abin nan idan aka hura ƙaho, maimaita.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa'iza nufiqa fi suri, a yayin da aka yi busa ta farko a wannan ranar, fala an saba bainahum, babu wata dangantaka tsakaninsu. Kuma Allah ya ce bayan ba dangantaka tsakaninsu, wala ya tasa'alu, babu tambayar juna. Wannan fi nafakatul ula ne, a cikin hula ce ta farko. To amma bayan an yi hula ta farkon nan sai Allah ya ce fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to idan aka yi busa ta biyu, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi.
فإذا نفخ في الصور.
Fa idza nufiqa fi suri.
ونفخ في الصور. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات.
Wa nufiqa fi suri. Idan aka yi busa a cikin ƙaho, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi.
فصعق من في السماوات ومن في الأرض
To duk wanda yake cikin sammai bakwai da wanda yake cikin ƙasa kowa zai mutu.
إلا من شاء.
Illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ƙaddara ba zai mutu ba a wannan lokacin. Shi ne aka ambaci kamar wuldanul mukhalladun, wato 'yan matan gidan aljanna da aka ce ma wuldanul mukhalladun, da wasu ɗaiɗaiku dai da Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata. Me kuma gaba?
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Thumma nufikha fihi ukura, to sai kuma a sake yin busa ta biyu.
أخرى.
To a wannan lokacin an yi busa ta biyu,
فإذا هم قيام ينظرون.
fa idahum qiyamun yanzurun, to sai ka gansu a tsaye tsuru tsuru, kowa ya miƙe. Wannan thumma fi nafaqatul ukhra aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu. To a nan idan an yi wannan busan ta biyu, to shine zaka ga sashin su wannan ya kalli wannan yatasaalu. A ranan ne za a ɗungumo bayan mutane sun tsayu a wannan yinin shekara 40 ana tsaye. Allah yana cewa limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, yau wake da mulki? Ba mai iya yin magana. Can sai Allah ya ba kanshi amsa, kanshi ya ce lillahi alwahidil qahhar. Yau mulki na Allah ne shi kadai. Allah ya ji kan kala rawi.
آمين.
Ya ce ya yi mafarki alkiyama ta tsayu, ana limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, yau wake da mulki? Ya ce sai ya lallabo ya taɓa sarkin Kano, ya ce ranka ya daɗe, ka ɗaga hannu mana. Eh, wai sai sarkin Kano ya ce ƙala rawi, ko a duniya fa ni ba abokin wasan ka ba ne.
Allah ya gafarta musu. Saboda haka wannan wajen abin da ya shafi wannan kenan. Sai ce ina fata ka gamsu da wannan, in ji Abdullahi ɗan Abbas. Zai ce to yanzu na fahimta. Sai ce to inda kuma kace suna cewa wallahi rabbina ma kunna mushriki, kuma kace an ce wala yaktumuna Allah hadisa, sai ce fa inna Allah ya gafiru al-akhalil ikhlasi zunubahum.
مشركين.
Ai abinda zai faru, Allah ne zai gafarta ma masu ikhlasi zunubansu gaba ɗaya. To idan ka san akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alkiyama ta tsayo, Allah zai ba manzon Allah izini ya ebi mutum 70,000 ya shigar da su gidan aljanna bila hisabin wala iqab.
ولا يقام.
Mutum 70,000. Manzon Allah yana faɗin wannan magana sai ya yi kawai sai ya shiga cikin gida. Sai sahabbai suka yi ta magana, to su waye wa'innan? Ai wa'innan su ne wa'inda aka haife su ba su taɓa yin shirka ba, ba mu ba ne. Wa'innan su ne kaza. Aka yi ta dai faɗi. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito aka tambaye shi, sai su ne wa'inda ba sa shu'umci. Abinda ake kira shu'umci, haka kawai ka yi wani sabon aure ba daɗewa sai ran nan Allah ya kaddara aka yi gobara gidanka. Ya ce kai, ka ga matan nan fa, wato ka ga yanzu daga kwanan nan daga auro ta kaga har an yi gobara gidana. Ran nan kuma yana tafiya a mashin, bisa kaddarawa sai Allah ya kaddara ya faɗi, salansa ta ƙona mai kafa. Ya ce kai, anya matan nan ko akwai alkhairi? To kaga wannan shi ake kira shi umci. To su wa'innan ba sa shi umci. Mun gane wannan ko? Bayan wannan kuma ba sa yin abin da ake kira lalas. Wato wani abu ne wanda ake yi a da can, in aka yi ciwo ko ƙurji ya fito, a samo in ya yi ruwa a huda da wuta ya fashi, sai a yi magurin lalas da wuta. Bayan haka saboda sakiya, saboda tsananin dogaro ga Allah ma ko tofi ba sa yi, ma'ana ba sa ainihin tofi su tofa a gurin rashin lafiyarsu. Manzon Allah yana faɗin wannan sai Ukashatu ɗan Muhsin ya ɗaga hannu ya ce ya Rasulallahi, udu'ullaha an ya ja'alani minhum, a roƙa min Allah mana Allah ya sa ni a cikinsu. Sai manzon Allah ya ce Ukasha, anta minhum, kana cikinsu. Kaga idan ka gamu da wancan Ukashan ba wannan ba, idan ka ce ɗan aljanna ne ba kai laifi ba, don Annabi ne ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Wani ma sai ya ɗaga hannu, ya Rasulallahi, ni ma a roƙa min Allah, Allah ya sani a cikinsu. Manzon Allah ya ce ayya, ka yi haƙuri, Ukasha ya riga ka. Ah, me yasa manzon Allah ya yi sauri ya yi silin ya rufe? Domin ai kowa ma sai ya ɗaga hannu, har wanda ma bai dace ba da munafiki da ɗan wuta duk sai su ɗaga hannu a ba su dama. In kuma Annabi bai ba su dama ba, su ce ba a san su. To mushrikai da suka ga irin wannan yafiyar an yafewa muminai, to sai su mushrikai suka yi tunanin kamar sa iya yaudara Allah. Fa yaqulul mushrikuna ta'alu naqul, kuma mu zo mu haɗu mu gangami mu je mu gaya wa Allah cewa mu wallahi ba mu shirka ba, lam nakun mushrikina fi duniya, wallahi a duniya ba mu shirka ba. To suna faɗin wannan, fa yahtimullahu ala afwahihim, sai Allah mai girma ya sa a toshe ainihin bakunansu, kamar yadda Allah ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari fahum yuza'un hatta
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Hatta idza ma ja'uha.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
To idan aka gargada su su ‘yan wutan zuwa wuta, hatta idza ma ja'uha, Har su zo mata. In suka zo ma wutar, shahida alaihim sam'uhu, sai jin su ya ba da shaida a kansu, ya ce ai kun ce kaza lokaci kaza, ku ne kuka ce Isa ɗan Allah ne, misali ne. Wa absaruhum, ganinsu ya ba da shaida ya ce da mu kuka je gu kaza aka ga kaza.
وجلودهم.
Wajuluduhum, fatar jikinsu ma sai ta ba da shaida ta ce da mu kuka je kuka rungumi kaza ko kuka kama kaza. A
بما كانوا يعملون.
bima kanu ya amalun, game da abin da suke aikatawa.
يعملون.
Ƙalu, sai gangar jiki ko rai sai ta gaya wa gangar jiki, lima shahidtum alaina.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا.
Sai rai ta riƙa yi ma gangar jiki faɗa, lima shahidtum alaina, don me za ku riƙa ba da shaida a kan mu? Ai in an zo za a yi azabar da mu da ku duka kowa zai wahala. Sai jiki ya ce a'a, an ɗaƙanan lahun lazi.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة.
Ƙalu an ɗaƙanan lahun lazi an ɗaƙa kulla shay'in, ai mu ɗin nan da muke magana ba muke da ikon yin magana ba, an ɗaƙanan lahun lazi an ɗaƙa kulla shay'in. Allah ne ya sa mu magana, wanda Allah yana da iko ya sa kowane irin abu ya yi magana in ya ga dama. Wani mutum ya zo da damo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai shi ba zai imani da manzon Allah ba sai manzon Allah ya yi magana da daman nan. Manzon Allah ya tambayi damo, kai damo ni waye? Damo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Rasulallah.
الله.
Nan take damo ya shaida Allah ne abin bauta kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Saboda haka Allah shi ke da iko. To a nan gurin idan sun yi ƙoƙari su mushrikai su faɗi irin wannan, to shine sai a toshe bakunansu su kasa yin magana. Saboda haka kalmar wala yaktumuna Allah hadisa shine wannan ma'anar. Fa inna Allah yaghfiru li ahli al-ikhlas dhunubahum fa yaqulu al-mushrikuna ta'alu naqul lam nakun min al-mushrikin fa yahtamu Allahu ala afwahihim fatantiqu jawarihuhum bi a'malihim fa inda zalika urifa anna Allah la yuktamu hadisa. Wa indahu yawaddu allazina kafaru law kanu mushrikin. Ko mun riga mun karanta wannan. To wannan kenan. To sannan kuma maganar da ka faɗi cewa shajar wal aqlama ba. Bayan wannan wa khalaqa Allahu al-arda fi yawmayni thumma stawa ila sama fasawwahunna sab'a samawati fi yawmayni thumma daha al-ard. Sannan Allah ya mulmula ƙasa, ai basadaha, Allah ya shimfiɗa ta, fa akhraja minha al-ma wal mar'a, ya fitar da ruwa da abinci, wa khalaqa fiha al-jibal wal ashjara, ya halicci duwatsu da itatuwa da abubuwa, wa ma bainaha fi yawmaini akhiraini fa zalika qawluhu wal arda ba'da zalika dahaha. To bayan wannan ne aka mulmula ƙasa. Wato kawai abin da dai nake so mu fahimta, ina fata kun fahimci wa'innan abubuwa. Yace kuma da Allah da kai tambaya wa kana Allahu gafurar rahima wa kana Allahu sami'an basira, duka ai lam yazal wa la yazalu kazalika.
الله أكبر.
Ma'ana Allah bai gushe ba, yana nan tutur, Allah yana nan. Saboda haka wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas ya gaya wa wannan bawan Allah. A nan gurin, ya al'ummar musulmi, hikimar wannan don mu fita daga cikin irin waɗannan shubuhat ɗin, kada wani mutum ya riƙa tsammanin a cikin Alƙur'ani kamar akwai tanakudi, wato kamar akwai cin karo, ka ce ai wannan ayat ta warware wannan, ba gaskiya ba ne. Alaramma wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Nan kawai ya isa.
Ga wata aya a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum, wa'inda Allah ya anshi ransu suka mutu, wa yazaruna azwajan. Allah ramma, kalmar tuwafiya ɗin nan mutuwa ne?
Karɓar rai.
Karɓar rai ko? To shikenan, na yadda da kai. Amma za mu zo nan gaba za ka sake bani amsa.
Tana da ma'anoni daban-daban.
To ka warware maganar ka daban. Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum, wa'inda suke ake karɓar ransu daga cikinku, wa yazaruna azwajan, sai suka bar matansu na aure a duniya, ya tarabbasna bi anfusihinna, abin da shari'a ta yi umarni za su zauna su yi idda arba'ata ashhurin wa ashara, za su yi iddar wata 4 da kwana 10. Ai nasin Alƙur'ani ne. To wallazina yutawaffawna minkum kuma har ila yau.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا
Wasiyatan li azwajihim.
لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
To ga kuma wata ayar, ita ma dai akan mutuwa din ne. Wallazina yutawaffawna minkum, wa'inda ake karɓar rayukansu daga cikinku, wa yadharuna azwajan, su bar matansu na aure a duniya, wasiyatan li azwajihim, wasiyar da Allah yayi ga matayen abin da za a yi masu, mata'an ilal hauli, za a ci gaba da ciyar da su abinci tsawon shekara ɗaya.
غير إخراج.
Gaira ikhraj, ba tare da an fitar da su daga gidan mutuwar ba. To ya za a yi cikin kuɗin gado za a yi ta ci da su?
Allahu akbar.
Kenan meye bambanci tsakanin wannan ayar da wannan ayar? Kaga a nan wannan ayar abin da take nunawa haƙƙin mace kar a fitar da ita daga gida, kada a kore ta. Amma abin da aya ta nuna wancan idda na wata 4 da kwana 10 shi ake magana, saboda haka an samu abin da ake kira nasihi da mansuhi. Ina fata an fahimci bambancin.
Na'am.
Saboda haka ba cin karo ayoyin suka yi ba. To har ila yau alaramma Allah ya ce wa ulatul ahmali
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to wa ulatul ahmali, idan mutum ya saki mace misali, to idan macen nan mai ciki ne, to ƙarewar iddata an yaza ana hamlahunna, ta haife abin da ke cikin cikinta. To a nan ba sakin ba ne, mijin ne ya mutu sai kuma ya bar matar da ciki. Ita ma ƙarewar iddata an yadda ana hamlahunna ne, su haife abin da ke cikin cikinsu. Mijin ya mutu jiya, yau sai ta haihu, shikenan ta ƙare idda? A'a, wata 4 da kwana 10 za ta yi.
To.
Ina fata mun fahimci wannan. To duk ire-iren wa'innan abubuwa ya kamata mu riƙa fahimtar su, mu gane bambancin da ke ciki.
Haka abin yake.
Haka abun yake. Hakanan bayan wannan da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce hurrimat alaikumul maitatu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم.
Ya isa. Da Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu, waddamu nan ya kamata mu yi
Da line.
Mu ja layi a kai la'akari. Hurrimat alaikumul maitatu, Allah ya haramta maku mushe, Allah ya haramta maku jini. Walahamul hinzir, Allah ya haramta maku cin naman alade. Wa ma uhilla li ghairillahi bi, da abinda aka mai yanka da sunan wani Allah ba Allah ba. Ka san akwai yankan da ake yi da sunan wani Allah ba Allah ba. An yanka da sunan doguwa, wai wani bori ne doguwa. Akwai wani borin ma wai sunan shi ‘yan mairo masa masha siga, wai idan mai wannan borin ya hau sai ji kawai siga zai ta sha. Duk inda kuka aje kwanan siga sai ya kafa kai ya shanye. Wai kuma akwai wani borin ma wai maye ne, yana hawa sai ya kai ma raruma da cizo. Akwai sarkin rafi, ana rirriƙe shi zai faɗa rijiya. To irin wannan abin da aka yanka da irin wannan manufar ba a ci. To a nan kafin mu wuce wannan ayar, bari mu fara magana akan wa ma uhilla li ghairillahi bihi. Abinda aka yanka da sunan wani Allah ba Allah ba haramun ne, amma abinda aka yanka ba da wani wannan ba to ya halatta a ci. Kun ga nan ma wani hukunci ne.
Na'am.
To wannan aya da aka ambaci jini nan kuma sai Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharrama.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير.
Kaga anan kuma da Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala da'imin ya da'amuhu, sai ya ce illa an yakuna maitatan, sai dai abin in mushe ne, au daman masfuhan. Kaga a can sai aka ce waddamu, amma nan sai aka tantance bambancin jinin. Wannan jini mai fetsowa wanda aka tara haramun ne, wancan kuma aka ce damu. To aka alaramma da aka ce jini haramun ne kenan ba za a ci hanta ba da saifa.
Sunna ta yi istisna'in su.
Sunna ta yi istisna'insu, sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To har ila yau dai alaramma Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shine yake karɓar rayuka. Alaramma ya dawo daga wancan kalmar kenan ko? Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shi yake karɓar rayuka hina mautiha, a yayin mutuwarta ko a yayin baccinta.
Na'am.
Fayyumsiku allati qada alaiha al-maut, sai Allah ya riƙe wadda kwananta suka kare.
Yawwa. Wa yursilu al-ukhra.
Wa yursilul ukhra, sai ya saki wadda kwananta bai kare ba.
Ila ajalin musamma.
Ila ajalin musamma. Ashe tuwa fiye ba mutuwa bane kenan.
Allahu akbar.
Domin ga wata an sake ta ta dawo cikin jikinta, ga wata an riƙe. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursulu al-ukhra ila ajalin musamma. Kaga anan gurin sai aka yi amfani da kalmar tuwaffiya, Allah shi yake ansa. To wata ayar kuma sai Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Tsayana. Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Can an ce Allah ke ansar ran, nan kuma an ce mala'ika Jibrilu ne.
To me bambanci? Amma mai sauƙi ne, ai kul ya tawaffakum malakul mautin lazi wukila, wakili ne shi, wakilta shi aka yi amsa. Wa ya wakilta shi? Allah. Kaga har ila yau dai wannan tuwafiya din har yanzu dai. Can kuma in ka koma kan Annabi Isa alaihi salam,
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا.
To kalmar da Allah ya gaya wa Annabi Isa, inni mutawaffika, Annabi Isa ya mutu?
Sai nan gaba.
Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, kuma mai ɗaga ka ne zuwa gare ka.
Biyu ne.
Kaga har yau ana nuna mana yanda, wato a nan hikimomin fito da ire-iren wannan domin mu gane Alƙur'ani babu magana tanakudi a cikinsa kamar yanda wasu suke tsammanin kamar akwai.
Ko sanarwa da za a yi.
Banda wannan ya ɗan jira wajen kafaratul qatal nan sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fatahariru raqabatin mumina. Mun gane wannan kafara, fatahariru raqabatin mumina wajen kafara na kisa na kuskure.
Mumina.
Amma wajen kafarar zihari kuwa sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wallazina yazaharu
والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Kaga can an ce tahariru raqabatin sai aka ce mumina, amma nan wajen zihari sai aka ce fatahariru raqaba, ba a tantance mumina ko kafira ba. Min qabla an yatamasa, ya ba da kafin jima'i da matar. Wajen ainihin shaida ta abin da ya shafi bashi sai Allah ya ce wastashidu shahidaini.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Sai Allah ya ce a shaidar da shaidu guda biyu wajen shaidar bashi, amma wajen shaidar ɗalak, wa amma fi shahadatu ɗalak faƙayyadahu bil adali, wajen shaidar saki faƙala sai Allah ya ce
وأشهدوا ذوي عدل منكم.
sai Allah ya ce wa ashhidu zawai adalin minkum, ma'ana ku shaidar da adalai guda biyu a cikinku. Ashe ba da sanarwa.
Na'am.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Insha Allah da ne yan uwa musulmai, kamar dai da aka saba ba da taimako, kuma kwamitin tafsiri tana ma mutanen da suka karɓa kiran da malaye na
Sauran minti
Minti na
magana kujeru. Muna ta samun albishir mai daɗi, kujeru na ta zuwa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma a ba da taimako kamar yadda ake so. Yan agaji, mutane suna cewa suna hito da kuɗi amma ba su ganin ku. Saboda haka kowa ya cire wannan sai karɓi wannan taimako. Allah ba da ikon taimaka.
Zai ka conclude.
Na karanta mana yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
To an ce yusikumullahu fi auladikum, sai aka kira ka rabon gado. Mutum ya mutu ya bar 'ya'ya 10, takwas musulmi, biyu kafirai. Ya za ka yi ka raba gada? Kuma gashi Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, ai su ma kuffar ɗin guda biyu, ai su ma fi auladihi ne.
A yana.
Ya za ka yi ka fidda su ba su zama cikin rabon gadon ba? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu gado tsakanin musulmi da kafiri.
Shi kenan.
Allah mai girma da ɗaukaka inda yake magana a cikin suratun Nisa'i, hurrimat alaikum.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, Allah ya haramta maku iyayenku. Bayan haka wa banatukum, yawwa, wa banatukum, kuma Allah ya haramta maku ku auri ‘'ya'yayenku.
Wa banatukum.
To da aka zo wannan ‘'ya'ya da aka ce ‘'ya'yayenku, bare ma Allah ya sauƙa da misalin da zan buga bisa ƙaddarawa, sai wani mutum ya yi zina da wata mata, sai ta haifi ‘ya, sai ‘yar ta girma. Wannan ‘yar ta haramta gurin wannan mutumin da ya zina aka haifi ‘yar?
Allahu akbar.
Ko ta halatta? Tunda ai tana an ce wa banatukum, da ‘'ya'yayenku mata, ko ba ta cikin banat?
Tana ciki.
To ‘yar shi ce ko ba ‘yar shi ba ce?
Shari'a ba yarsa ba ce.
To ba daga maniyin shi aka halicce ta ba?
Shari'a ba ta duba wannan.
To ka alaran ma kafin ka faɗi wannan bari ka ji ra'ayoyin manyan malaman duniya. Faja alaha Abu Hanifa, Abu Hanifa sai ya ce alama ya shimilul bint al-mukhallaqa min ma'i zina nazaran ila annaha bintun bil ma'ana. Sai ya ce to ai shi a fahimta shi wannan kalma da Allah ya faɗi, faj'alaha Abu Hanifa alama yashmilul bint al-mukhallaqa min ma'i zina, sai ya ce hadda yar da aka haifa ta hanyar zina yakka ce.
Na'am.
Nazaran ila annaha bintun bil ma'ana, ya ce domin yakka ce a ma'ana bil ma'ana al-lugawi, domin in muka koma a luga kai tsaye, tunda Allah ya ce banatukum, to ita ma yarka ce.
Na'am.
Wara'a hurmatuha, saboda haka ra'ayin Imamu Abu Hanifa yana ganin ita ma haramun ce ala man tahallaqat min ma'ihi, domin daga ainihin ruwan maniyin shi aka halicce ta. Wa amma Imamu Shafi'i, amma Imamu Shafi'i ra'a annaha la tanawaluha, sai ce a'a a'a, ban goyi baya ba, ba haramun bace.
Allahu akbar.
Fala tahrimu ala man tahallaqat min ma'ihi, ba ta haramta ba, nazaran ila annaha laysat bintan shar'iyya, ya ce domin ba yashi bace ta shari'a. In ka ce to meye dalili, sai Imamu Shafi'i ya ce in an zo rabon gadon shi za ta yi gado?
Ba ta ciki.
Ba ta ciki. In an zo neman aurenta zai zama waliyinta?
A'a.
A'a, ba ta ciki. Ya halatta ya kaɗai ta tsakanin shi da ita?
Allahu akbar.
To tunda ba ya halatta, tunda ba za ta yi gadon shi ba, ba za a zo neman aurenta ya zama waliyi ba, ba zai kaɗaita shi da ita ba, to me zai hana ya aure ta?
Allahu akbar.
To ire-iren wa'innan mutashabihat ɗin, ku yi haƙuri na faɗaɗa irin wannan bayanin ne akan wannan aya domin mu fita daga rikice-rikicen da wasu suke ƙoƙarin su kawo mu Alƙur'ani, su ɗauka kamar akwai contradiction tsakanin wata aya da wata aya a cikin Alƙur'ani. Babu. Irin wannan tunanin ne wasu suka yi ƙoƙari su yi a wannan jihar,